Yauwa, to shi yanda za ku danna lambobin ko da dai kun mance, idan kuka mance sababbin lambobin, to yanda za ku yi, ku yi amfani da lambobin da. Misali, kana so ka ainihin duba balance naka na MTN, to kawai yanda za ka yi, ka sa tsofaffin lambobi na da, su ne *556#. Idan ka yi haka sai ka yi OK. Kana turawa za su kawo maka sababbin code ɗin da ainihin suka canza. To ka ga nan number one suka ce shine data plan. Idan kana son tsarin data plan, za ka sa number one ɗin nan, amma ka haɗa shi da *312#. Za su kawo maka ainihin tsare-tsaren sayen data na layin MTN. Sannan kuma shi kuma wannan number two, kana sa number two suka ce recharge card. Idan za ka loda kati za ka sa *311*. Idan ka sa *311* sai ka loda pin ɗin. Idan ka gama loda pin ɗin kawai sai ka sa hash. Katinka direct zai shiga. Sannan kuma number three, idan kana son ka yi rance a ainihin layin MTN, shine za ka sa *303#, *303#. Kana danna waɗannan lambobi na rance, to za su kawo ka option da za ka zaɓi iya adadin rancen da kake so a layin MTN. Sannan kuma number four shi kuma na ganin data ne, ganin data balance. Number four shine na ganin yawan adadin data da ta rage a layinka na wato MTN. Sai ka sa *323#. Kana sa wannan shi ma za su nuna maka option ɗin da za ka zaɓi lambobin da za su baka damar ka ga adadin datar ka ko nawa ya rage. Sannan kuma number five shi kuma aka ce account balance. Shi kuma wannan account balance ɗin zai baka dama ka ga ainihin account balance naka na ainihin credit airtime naka na cikin layinka. Shine idan ka sa *310# zai baka balance ɗinka na ainihin credit ɗinka da yake cikin layinka na MTN. Sannan kuma number six, shi kuma number six share data. Wato za ka iya raba datar ka ga 'yan uwa da abokan arziki, ko ka raba datan ka ga wani abokinka ko amininka ko kuma iyalinka. Matuƙar kana raba data da MTN ɗinka, to wannan lambobi su ne za ka sa ka raba data ga wanda kake so. Wato za ka sa *321#. Idan ka sa waɗannan lambobi za su nuna maka inda za ka sa lambar mutum da za ka tura masa kuɗi. Sannan ka ƙara star, sannan ka sa kuɗin da za ka tura mashi, ₦100, ₦200 ne. Sannan ka sa star, sannan sai ka sa ainihin pin ɗinka wanda za ka tura mashi kuɗi. Idan ka riga ka yi register, amma sai in ka riga ka yi register kana tura kuɗi yau da gobe, to shine za ka yi haka. Idan kuma ba ka yi register ba, shi ma in sha Allahu sannan a hankali za mu kawo muku yanda za ka yi ka yi register da za ka dinga tura ma mutum kati daga layinka na MTN zuwa layin shi na MTN. Duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu a yau. Sai kuma za mu tallata muku data da muke sayarwa a kowane sassa na faɗin Najeriya. Kaduna ne, a Lagos ne, Katsina ne, Sokoto ne, Kano ne, ko ina wannan data tamu muna saida ta kuma muna tura ma kwastomominmu. Kuma data ce mai ƙarfi domin duk data da ta buɗe maka YouTube ko Chrome, to wannan data ba irin bidiyon da ba za ta buɗe maka ba, babu irin social media ɗin da ba za ta buɗe maka ba. Saboda haka kawai abin da za ku yi, ku yi wannan searching ɗin wannan channel ta mai albarka, wato BON Google Talk, ko kuma ku yi amfani da wannan lamba tamu ta WhatsApp ko kuma kira. In sha Allahu za mu karɓa muku buƙatotinku da gaggawa ba tare da jinkiri ba. In Allah ya so ya yarda, duk wanda ya jarraba wannan data da muke sayarwa, to in sha Allahu zai neme mu zuwa gaba. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. In sha Allahu sai mun haɗu a sabon bidiyo na gaba. Assalamualaikum warahmatullah.